To a cikin shirin za mu leƙa jihar Neja, inda rahotanni ke cewa har yanzu wasu al'ummomin yankin na fama da hararen 'yan bindiga, yayin da hukumomin jihar ke cewa akwai buƙatar a haɗa hannu domin ganin an shawo kan wannan matsala.
Matsalar nan da ya shafe ka ya shafe ni. To wani gudunmuwa kowan mu zai bayar? Stakeholder su ba da nasu, sarakuna su ba da nasu, jami'an tsaro su ba da nasu. To insha Allah in aka haɗe shi zai sauƙin magancewa.
Muna kuma tafa da shirin Tubalin Tsaro wanda Hassan Maina Kaina zai gabatar, inda a shirin yau zai duba batun zargin da ake wa wasu 'yan siyasa na samun hannunsu a hararen 'yan bindiga a yankin arewa maso yammacin Najeriya. To amma bari mu fara da labaran duniya tukuna.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Manyan sanannun 'yan Democrat biyu na Amurka, tsohon shugaba Barack Obama da wato da mai ɗakin shi Michelle Obama, sun bayyana goyon bayansu ga Kamala Harris a ɗamara da ta ɗaura na shiga fadar White House. Sanar da lamun cewar a ranar Juma'a cikin wani faifan bidiyo da ya nuna Harris ɗin tana amsa wayar tsohon shugaban ƙasar da matar shi ta zo ne a daidai lokacin da Harris ke ci gaba da samun tagomashi na yiwuwar zama 'yar takarar shugaban ƙasa bayan ƙudurin shugaba Joe Biden na kawo ƙarshen sake tsayawa takarar, inda ya lamunce mata don gogawa da ɗan takarar da jam'iyyar Republican ta tsaida, tsohon shugaban Amurka Donald Trump.
We called to say Michelle and I couldn't be prouder to endorse you and to do everything we can to
Obama ya ce, "Mun kira ki ne ni da mai ɗaki na Michelle mu sanar da ke cewa muna alfahari da amincewa da takararki, kuma za mu iya yin mu na ganin kin kai labari da zai kai ki ga shiga fadar White House." Kamalan ta bayyana jin daɗinta ga wannan karamci na Obama da mai ɗakin shi Michelle. Ta ce tabbas ana tare.
This means so much to me. I'm looking forward to doing this with the two of you.
A yau Juma'a ake sa ran Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zai ziyarci tsohon shugaban Amurka Donald Trump a wurin shakatawar shi da ke Florida. Ziyarar da ake sa ran ta sanyaya 'yar tsama da ke tsakanin shugabannin da suka kulla alaƙa kud da kud a zamanin Trump din a fadar White House. Ziyarar ta Netanyahu ga ɗan takarar jam'iyyar Republican a zaɓen shugaban ƙasar Amurka na shekarar 2024, wato Trump, ta zo ne kwana guda bayan ya gana da shugaban Amurka Joe Biden na jam'iyyar Democrat da mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris, wadda za ta fafata da Trump. Daɗaɗɗen shugaban Isra'ila ya sauya jadawalin tafiyarsa a ziyarar da ya kawo Amurka domin zuwa Florida, inda zai gana da Trump. Ra'ayoyin jama'a ya yuna ana kan da kan tsakanin Harris da Trump a hankoran da suke na shigewa fadar gwamnati ta White House, yayin da shugabannin duniya irin su Netanyahu, wato da aka sani bisa al'ada suna da alawa ta kud da kud da 'yan jam'iyyar ta Trump na Republican fiye da jam'iyyar shugaban Biden na Democrat, ke neman samun bakin zaren kan yadda za ta kasance a wato kan yadda za ta kasance mishi a komo tashin da yake a Amurka. Wata wuta da aka cinna ta dama lissafin sha'anin sufurin jirgin ƙasa mai tsananin gudu a ƙasar Faransa ga dubban fasinjoji a ranar Juma'a nan, bayan abin da jami'ai suka kira kafar angulu da aka shirya sa'o'i kafin buɗe wasannin Olympics a Paris. An kaddamar da hare-haren na ranar Juma'a ne a daidai lokacin da babban birnin ƙasar ta Faransa ke shakare da matakan tsaro gabanin buɗe, wato gabanin bikin buɗe wasanni da 'yan kallo 300,000 da ma manyan baƙi ake sa ran za su ziyarta. Wutar, wadda ta shafi layukan dogon France Atlantic da wasu biyu, ta haifar da soke tsarin tafiye-tafiye da haifar da cunkoso da haifar da tsaiko a lokaci na yanayin cunkoson fasinjoji a yayin hutu da jama'a ke yawan tafiye-tafiye. Kimanin mutane 800,000 ake kyautata zaton lamarin zai shafa ya zuwa ƙarshen mako, ganin yadda matsalar ta riga ta afku kuma gyaranta ake ganin ba ƙarami ba ne. Ana sauraron labaran daga nan Sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. Majalisar Ɗinkin Duniya da jami'an sanda sun ce akalla mutane 26 ne aka ruwaito wata ƙungiyar 'yan daba ta kashe a wasu ƙauyuka uku na arewacin Papua New Guinea. Mukaddashin kwamandan 'yan sandan yanki a tsibirin na yankin kudancin Pacific, James Borgen, ya shaida hukumar yada labaran ƙasar Australia a ranar Juma'a nan cewa ya ga abin tashin hankali a lokacin da ya tunkari wurin, inda ya ga mata da yara da maza da mata da ƙungiyar ta matasa 'yan dabar su 30 suka kashe. Bogin ya shaida wa kafar ABC cewa an ƙone daukacin gidajen da ke ƙauyukan, yayin da sauran ƙayawan da ke tsoron bayyana sunayen masu aika-aikar suka samu mafaka a ofishin 'yan sanda.
Bogin ya kara da cewa kaɗan daga cikin, wato wata kada daga cikin ruwa ta riƙa ɗaukar gawawwakin da aka bari cikin dare tana jan su zuwa cikin ruwan. Ya ce sun dai ga inda aka kashe mutanen, kuma maharan suna nan ɓoye, ba a kama su ba. Shugaban hukumar kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya faɗa cikin wata sanarwa a ranar Laraba cewa harin ya afku ne a ranakun 16 da 18 ga wannan watan na Yuli. Ƙasar Sri Lanka za ta gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a karon farko tun bayan da ƙasar ta dilmiye cikin matsalar tattalin arziki shekaru 2n da suka wuce. Zaben da za a gudana a ranar 21 ga watan Satumba zai kasance na raba gaddama kan sauye-sauyen da suka taimaka wajen tada komatsa tattalin arzikin, duk da dai hakan ya jefa miliyoyin al'umma ƙasa a cikin tsanani. Shugaba Ranil Wickremesinghe ya bayyana fitowa a matsayin ɗan takara mai zaman kanshi bayan da hukumar zaɓe ta fitar da jadawalin zaɓen a ranar Juma'a. Ya ɗare shugabancin ƙasar ne a shekarar 2022 bayan da wata gagarumar zanga-zanga ta iza ƙiyar shi wato ta iza ƙiyar wanda ya gada, Gotabaya Rajapaksa, ya sauka daga kan shugabancin ƙasar.
A gaida Hauwa Sharif da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yayin da hukumomi a matakai daban-daban na Najeriya ke bayyana cewa suna ƙoƙarin shawo kan matsalar 'yan bindiga masu satan mutane domin neman kuɗin fansa da suka addabi sassan Najeriya, har yanzu wasu al'ummomi a yankin arewa na wato na ƙasar na ci gaba da fuskantar wannan matsala, lamarin da ke ƙara jefa al'umma cikin yanayi na fargaba. Ga Mustapha Nasiru Batsari ɗauke da ƙarin bayani.
Mazauna yankin Kagara a jihar Neja sun ce 'yan bindigar sukan shigo ne gaba gadi domin su ɗauki wanda suka ga dama, lamarin da ke ƙara jefa su cikin yanayi na tashin hankali. Wani mazaunin garin da ya buƙaci a saka sunan shi ya ce 'yan bindigar sun shigo ƙiri-ƙiri a saman babura su kimanin 80, bayan sun firgita jama'a suka yi awon gaba da wani ɗan uwan shi.
Za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don wannan abu da ya ɗauke mu, watan na cikin Kagara mun tashi da hargitsi za mu ci ko kuwa tashi hankali wanda ba mu taba ganin shi ba. Domin menene ba mu taba gani ba? Bandit dai mun gane su iri-kiri, ko bandit da muka wanda muka gani ba su ma kulle fuskan su ba. Wasu sun zo mana mun gani, mun tabbata wannan bandit dukansu sun kai kusan 80 da wani abu, ko wani akan mashin. Daga zuwan su mun ga sun zo sun ɗauki wani dan bawan Allah.
A jawabin da ya yi wa al'ummar masarautar ta Kagara, mai martaba sarkin na Kagara, Alhaji Muhammadu Attahiru Garba Gunna, ya buƙaci jama'a da su kwantar da hankali da kuma dagewa da addu'o'i domin samun sauƙin lamarin.
Ta'ala wa barakatuhu, mai martaba.
Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna ƙara jinjina ma jama'an wannan masarauta da dagewa da du'o'i da ake yi da miƙa al'amura da aka yi ga Ubangiji. Ba mu da wani makami da ya rage mana da za mu riƙe da ya wuce addu'a. Wannan hali da muka tsinci kanmu a ciki, Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙin shi.
Amin.
Allah kuma ya shige mu na gaba.
Amin.
Waɗanda suke yin wannan abubuwa, Allah ka shirye su idan masu shiruwa ne.
Amin.
Idan ba masu shiruwa ba ne, ko a ina suke ko wane ne, Ubangiji Allah ka bayyana mana su.
Amin.
Gwamnatin jihar Neja dai ta ce tana haɗa hannu da jami'an tsaro domin shawo kan matsalar waɗannan 'yan bindigar. Kwamishinan kula da harkokin makiyaya a jihar Niger, Alhaji Umar Rebi, wanda ya ziyarci masarautar ta Kagara, ya ce suna buƙatar haɗin kan jama'a domin yaƙi da waɗannan mahara.
Kowa ya zo a round table a zauna a yi magana, matsalan nan da ya shafe ka ya shafe ni. To wani gudunmuwa kowa mu zai bayar? Stakeholder su ba da nasu, sarakuna su ba da nasu, jami'an tsaro su ba da nasu. To insha Allah in aka haɗe shi zai sauƙin magancewa. Kuma mai girma gwamnan jihar Neja ya ba da dama mu ci gaba da irin wannan haɗakan a kowane ƙaramar hukuma.
Yankuna da dama na jihar Niger dai na ci gaba da fama da ukubar maharan, inda a yankunan ƙananan hukumomin Shiroro da Munya bayanai ke nuna cewa mayaƙan Boko Haram sun tarwatsa dubban jama'a daga mahallansu tare da hana su yin noma a gonakinsu.
Yayin da a ɓangaren Kainji kuma hukumomin tsaron Najeriya ne suka bayyana cewa mayaƙan ƙungiyar ISWAP sun yi sansani a gefen gandun dajin na Kainji. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
A gaida Mustapha Nasiru Batsari. Kada manta, an jima kaɗan za mu buɗe layukanmu domin ku kira ku bayyana mana ra'ayinku kan al'amuran da suka sha muku kai. Yanzu kuma ga shirin Tubalin Tsaro wanda Hassan Maina Kaina zai gabatar.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a yau za mu bi diddigin wasu zarge-zarge da wani kasurgumin ɗan ta'adda ya yi akan wasu manyan mutane dangane da matsalar ta'addanci a arewa maso yammacin Najeriya, da kuma yadda al'ummar na Alma a yankin karamar hukumar Malumfashi ke kokawa dangane da yadda 'yan bindiga suka sako su gaba. Duk tare da ni Hassan Maina Kaina, sai a dakace mu. To madalla. Wani babban zargi da wani babban kartagin ɗan bindiga daɗi, wato Bello Turji, ya yi akan cewar wani babban jami'in gwamnatin tarayyar Najeriya kuma tsohon gwamna a ɗaya daga cikin jihohin arewa maso yammacin ƙasar da yin ɗanyen ganye da 'yan ta'adda da ma ɗorewa ta'addanci gindi. Na tambayi manazarci kan harkokin tsaro Mustapha Sarkin Kaya ko mai zai ce akan wannan zargin?
Wannan zargi na Bello Turji, mukan iya cewa in ka dibe shi ta wani gefe, zargi ne wanda kamar gaskiya ba baya da wani ƙarfi sosai. Domin dalili kuwa shine duk mutanen da shi Bello Turji ya kira da cewa manya-manyan 'yan bindiga ne da suke zaune a shi babban birnin jihar Sokoto, wato Sokoto kenan. Eh, da gaske ne waɗannan mutane suna zaune a Sokoto, da sunan sulhu sun aje makamansu. To amma abin da ya kamata mu diba, meye yake tsakanin shi Bello Turji da su waɗannan mutanen, kamar su shi Kabiru Maniya da Bashar Maniya da shi Buhari da yake magana a kansu? Abu na farko da ya kamata mu lura shine shi Bello Turji yana zargin waɗannan mutane da ba jami'an tsaro bayanan sirri akan duk wani tafiye-tafiyen shi, wanda ya sa yanzu ya kasa cin nasara na aikin ta'addancin da yake yi, yake ganin cewa kowane lokaci zai iya samun matsala. To kaga idan ka diba ta wannan ɓangaren, akan iya cewa maganganun da ya faɗi a zaka iya diba su ta gefen yana neman hanyar da zai iya dawowa da waɗannan mutane a cikin daji, ga gwamnatin Najeriya kada ta yarda da su, ko kuma in ce gwamnatocin jihohi kada su yarda da su, in ya so su zo duk wadda za a yi ma a yi ta ƙari. To in ka diba ta wannan ɓangaren, zaka fahimci cewa shi yana ganin cewa gaskiya zaman waɗannan mutane a birane kamar irin Sokoto, kuma a matsayin sa na wanda suke da yare da yawa a daji, yan bindiga, barazana ce babba a gare shi. Domin idan ka lura a yan kwanakin nan, duk wata tafiya da Bello Turji zai yi, to akwai bayanan sirri a ƙasa da ake samu. Duk motsin da zai yi ana samun bayanan sirri da maɓoyar shi da inda zai tafi ya kai ya kai shi a ta ko da ya ne tafiya ya kai hari. Wani lokaci za ka ga baya cin nasara, domin jami'an tsaro sukan yi ƙoƙari su daƙile wannan hari da yake kaiwa. To sannan kuma abu na biyu da za mu iya kuma cewa wannan zargi nashi yana da tangarɗa sosai shine kowa ya san a kwanakin baya akwai bayanai na sirri da ke nuna cewa gwamnatin Najeriya ta so ta yi sulhu da waɗannan 'yan bindiga. To sulhun da aka fara kuma sai ba a fara da shi Bello Turji kamar yadda aka fara da shi a baya ba. To kaga shi karan kai ne wannan lamari yakan iya sa gaba ɗaya ga al'amura sun dagule mishi, ya yi tunanin cewa 'yan uwan shi da ke cikin gari su sun samu damar da za su iya zauna lafiya da mutane. Dole ko ta wannan muna iya kallon wannan rashin neman shi daga farko a fara wannan sulhu da shi a yanzu, shi ma yakan iya zama wata damuwa ta ɓangaren shi. Zargin da ya yi kuma na wanda yake magana cewa yaren waɗannan mutanen su Bashir Maniya da Kabir Maniya a yaren suna daji da makamai, wannan gaskiya ne, suna da yara a daji da makamai. To kuma abu ne wanda kowa ya sani, za ka iya neman shiri da mutane, wasu daga cikin yaren ka za su iya botsare maka su koma su yi tunga tasu nasu na kansu, amma kuma zai iya yiwuwa suna sauraron magana su ta wani ɓangare.
Tuni wannan batu yake ta jan hankalin masana da ƙwararru a fannin tsaro irin su Dr. Kabiru Adamu.
Wato ko da gaske ne ko kuma ba da gaske ba ne, ya nuna yadda siyasa ta yi katutu a cikin harkar tsaro. Ma'ana, sai bango ya tsage kadangare yake samu damar shiga. Idan babu siyasa a cikin harkar tsaro, babu yadda za a yi dan bindiga haka ya hito ya irin wannan tuhumar kuma a kwana lafiya, ma'ana ba da wani mataki ba a kansa ko a kan shi wanda yake tuhumar a kansa. To a taƙaice dai akwai siyasa a cikin harkar tsaro, har dai misali a jihar Zamfara. Wannan kuma ba zai haifar ma jihar Zamfara ɗa mai ido ba.
Shi ma Dr. Abubakar Umar Kari na Jami'ar Abuja ya ce in an yi taɓa rawo, yana da kyau a yi ta mabi sawu.
Babu shakka wannan zargi da Bello Turji ya yi, wato kasurgumin ɗan ta'addan nan kuma yin garkuwa da mutane da neman kuɗin fansa ya yi, yana da tasiri ƙwarai da gaske a siyasance. Duk da yake za a iya kallon sa akan cewa farfaganda ne ko kage ne ko masharri ne. To amma idan aka yi la'akari, gwamnonin jihohin musamman Katsina da Zamfara a 'yan shekarun nan sun yi ta amfani da manufofin nan na yin sulhu da 'yan ta'adda. A lokacin da dama sun yi ta kiransu a zauna a yi sulhu, amma kuma daga baya abubuwan su ɓaɓe. Waɗansu tun farko suna ganin cewa irin wannan sulhu ma kwata-kwata bai da amfani. Mutum da ke kashe mutane, ya sace matan aure, ya karɓi kuɗi, ya yi ta'addanci, ba wanda za a zauna a yi sulhu da shi ba ne. Ba shi da amana, ba shi da alkawari, ba shi da mutunci. Saboda haka saurarensa tun farko masu kuskure ne. To idan aka bi wannan, sai a ga cewa waɗanda yake zargi akan cewa sun yi kaza, sun yi kaza din, su ne suka jawo kansu. Waɗansu kuma suna ganin cewa waɗannan gwamnoni har ila yau, har da shi wanda aka yi zargin, sun yi ta jawo waɗannan mutane a jika maimakon a yi amfani da ƙarfi a murkushe su. Yanzu kuma an gansu a rana sun ɓaɓe, suna cewa ya jawo wane da wane da wane, amma bai jawo ni a baya. To saboda haka ni abin da nake ganin ya faru tun farko ma, kuskuren da aka yi, da aka yi tsammanin cewa wai sulhu ita ce maslaha da mutanen da ba su da alkawari kamar yadda na faɗa, ba su da amana, ba su da mutunci, ba su da tunanin gaba, ba su da tsoron Allah.
Dr. Abubakar Kari. Yanzu kuma sai jihar Katsina, inda al'ummar yankin na Alma da ke yankin karamar hukumar Malumfashi a jihar ta Katsina suke kokawa akan matsalar tsaro da take addabar su a har kullum. Wannan wani ɗan asalin yankin ne da muka sake sunansa saboda batu irin na tsaron ke kokawa dangane da halin da suke ciki.
Akwai Yaɓa, akwai Ƙarfi, sai na Alma. Yaɓa da Ƙarfi, wannan abin na faruwa kullum ne tsawon wata 2, babu ranar banza. Kullum ne sai mutanen nan, mutane su hito su kashe mutane, su ƙona wanda suke so su ƙona, su tafi da dabbobi. To yanzu ma ya kasance gaba ɗaya an ida ta take mutane. Abin da ya rage mana shine noma. To sai gashi ranar 21 ga watan nan muna tsakar ayyuka a gona, kawai sai ga mutanen nan sun duro mana ba ba tsammani, suka fara harbi kan mai uwa da wabi. Allah cikin ikon shi mun dai sha da kyar, sun kashe mana mutane guda uku, sun kuma tafi da wani ana ce mashi Alhaji Isiya Dage. Sun ɗebi shanu da raƙuma, amma cikin ikon Ubangiji jami'an tsaro da 'yan ƙungiyar sintiri na yankinmu sun yi ƙoƙarin ansa waɗannan mutane. Sun yi ƙoƙarin ansa waɗannan dabbobi, ba su samu damar tahiya da su ba, amma dai Alhaji Isiya Dage sun tafi da shi. Tun daga wannan rana zuwa yanzu mutanen nan ba su fasa hitowa ba. Muna roƙon gwamnatin jihar Katsina da su taimaka ma wannan shiya ta na Alma.